Abubuwa da dama sun faru a kwanakin baya-bayan nan kan matashin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ka san yadda kalamansa suka kawo tashe-tashen hankula a wasan hamayyar El Clasico tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To ababen ba tsaya ba har yanzu. Dan Barcelona an bayyana cewar bata ji daɗi ba kan yanayin yadda al'amarin wannan ɗan wasa yake tafiya a halin yanzu, kuma sun shiga lissafi ne a halin yanzu kan ɗaukan matakai domin ganin cewar an ka ƙarshen irin waɗannan ababe da suke faruwa, tare da tabbatar da cewar ɗan wasan hankalinsa ya karkata akan zuzzurutun ƙwallon ƙafa ne kawai, ba wani abu saɓanin haka ba, kamar da bayanai suka tabbatar. Suna so rage magana. Jami'in ɗan wasan Jorge Mendes da Barcelona duk sun shiga tattauna kan yadda za a yi domin ganin cewar sun tafiyar da ababen da suke faruwa a shafukan sada zumunta kan wannan matashin ɗan wasa ta hanyar da ya dace. Ba kamar yadda ake ganin mu'amalarsa shi da budurwarsa a kodayaushe ba ana ta jawabi akai. So suke a rage waɗannan ababen, kuma suna so hankalin ɗan wasan ya koma kan murza leda ne kaɗai a filin wasa, ba surutu ba. Dan akwai tattaunawa da shiri a ranar Talata da ɗaya daga cikin fitattun masu kawo bayani a shafin YouTube, wanda ƙungiyar ta Barcelona ta soke wannan al'amari, shi ma Yamal ya amince da haka, dan fa tabbas yanzu lokaci ne mai muhimmanci ga wannan ɗan wasa, ga ƙungiyar gabaki ɗaya, domin ganin cewa sun farfaɗo. Ka dangana shafin mu na YouTube Kurra TV, inda wannan shafi duk wani bayani da kake buƙata kan Barcelona da Yamal zaka sami cikin kwanciyar hankali insha Allah.